أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا فهم النبيين والمرسلين فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. فمن لا يترك باطلا إلا ولاه ولا مشركا إلا أهله ولا دقيقة من الدقائق إلا كتبها وترزقنا بها كل ما قرأنا أو سمعنا أو بلغنا أو أنزل به علينا كل ما شئنا وأردنا وترزقنا بها حكمة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظهما في السماوات وما في الأرض. أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا أيها الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتينا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi a cikin sura ta 76, wato ita ce suratul Insan, aya ta 23, inda Allah ya mana bayani akan saukar da Alƙur'ani mai girma, inda Allah ya ce, "Inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila." Allah ce, "Inna haqiqa nahnu ne takidun nahnu na takidun na ga inna, wato shi ne ismin nan, wato ga surar da inna, wato ismin inna ga surar da inna, har koko nahnu ɗin nan musul rabewa na bai da inna da nahnu. Allah ya ce, "Nazzalna, mu muka saukar da Alqur'ani alayka gare ka tanzila, saukarsuwa, tanzilan jumlatan kenan." Wato shi Alqur'ani kenan nan ana nufin kabar labarin inna inna ai fassalna muka rarrabe Alqur'ani, walan nunazzilahu, ba mu saukar da shi ba jumlatan wahidatan, jumla guda, wato zuwa gare ka. A'a, mun saukar da shi tauraro tauraro. Da yake shi saukar da Alqur'ani ya kasu kashi biyu. Akwai saukarsuwa gaba ɗaya wanda ke daga Baitul Izza, wato daga Lauhul Mahfuz zuwa ga Baitul Izza. Akwai daga Baitul Izza zuwa ga Annabi Muhammad. To wannan shi saukarsuwa na guda gaba ɗaya shi na aka yi cikin wannan watan, kuma cikin daren da muka nema, daren Lailatul Qadr. Shi na Allah cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min anzalnahu. Ana nufin Allah ce mu muka saukar da Alqur'ani a cikin daren Lailatul Qadr. Kaga unzila jumlatan min al-lawhi ila sama'ina fi Ramadan al-ula. Unzila jumlatan, an saukar da shi gaba ɗaya. Kaga ko jumlatan min al-lawhi, daga Lauhul Mahfuz, ila sama'ina, zuwa ga saman duniya, Baitul Izza kenan. Fi Ramadana, cikin watan Ramadana, zil-ula, kuma cikin daren Lailatul Qadr. Wannan kenan. Wannan shine wanda na farko kenan. Jumlatan wahidatan. Shi ya jumla wahida. To sannan kuma Allah ya ce sannan da ƙarshe summa munajjamun. Sannan aka saukar da shi tauraro tauraro. Bi qadari al-hajati, gwargwadon buƙata. Wata hanya ta sauƙaƙu sai Marra bakwai, kwana uku kullum a yi marra bakwai a ba shi sannan a yayi. To insha Allah yayin nan zai zama alheri, don saboda yayin wahala ne, wani ya yaye shi ne rashin lafiya, wani abubuwa da yaka. To dan aka yi maka Allah ya so zai zan salamatu salamatu abin zo da shawa ka dole ko ka wala tu'i minhum qasiman aw kafura. Allah ya ce wala tu'i, kada ka biyayya ga wato asiman mai zurfi, mai laifi, don ba laifin da ya fi kafirci misali, wato minhum daga cikin su kafiran nan, ai da kufari daga cikin kafiran nan, har kafuran ko kuma yau kafi. To asiman ko kuma tuna biya ko yau kafi bi ko wani Mugira. Waɗannan guda biyu ƙara na nabi sun ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ka dawo ka komo a hadal amri, daga wannan al'amari. Waya dudu suna halatta ai murada a yi da wannan, wato kullum kasimin dukkan mai laifi ya fi wa kafin da kore lafiya fi, ai la tu iya adama, kada ka biya da kore su, wato ayyuka da kore da wato mai zunubi na ko mai kafirci na yi ma da aka a cikin abin da ya kira ka ya ne zuwa gare shi. Wanda ya ce ki ba ka mata wajen karɓar addinin ka ka musulmi, wanda ya ce zai baka dukiya karɓar addinin ka ya ne musulmi, shi ne min asirin mai zunubi nan min ismin, wato na zunubi na an kuma ko kafircin nan wasu da rabbika.
واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا.
Allah ya ce
ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
Allah madaukakin sarki ya ce wasu da rabbika, wato ka ambaci sunan Ubangijinka, ma'ana kai sallah, ma'ana ka ambaci sunan Ubangijinka, ana nufin bisalati a cikin sallah bukurar da saye, ana nufin sallar subahi, wa asilan da mace, ana nufin sallar azhar da lasar, don kaga da saye sallar subahi akai, asilan kuma ma'ana bayan da rana ta yi zawali asiru ya shiga, mace ta kama. To shi kenan daga wannan lokacin shi kenan maganar babu ta sai ta kare, mace ta yi. To daga mace daga rana ta kama, to su ko sallar azhar da lasar, ma'ana dai aka kana bin kai sallar subahi, kai sallar azhar, kai sallar lasar. Kaga da salloli guda uku ne ko wanda ya ce bai san bai ga inda aka kawo sallah da cikin alƙur'ani ba, to ga suna. Wasu ɗin rabbika bukura da wasila, ka ambaci sunan Ubangiji da ma'ana kai sallah, wato sai da mace, salloli guda uku, da sai sallar subahi, da mace sallar azhar da sallar lasar. Wa min al-layl, sannan haka nan ga dare kuma wato dai ya kai sallah, wato lahu, wato kai sallah wato ga Allah, yani abin da kami al-maghrib, kai sallar magriba, wal isha, sallar isha, su ko kaga da dare kenan. Wa sabbihu laylan tawila, da dan da Allah, ma'ana kai sallah laylan cikin dare tawila, domin mina sallin tadawa, kai sallar tadawwi biyu a cikin dare, kamar ta kaddama, kamar wanda ya gabata can farko surar can da muka wuce farko waƙa, inda Allah ce da nusul sayyidi da sulusi biyu na dare, ka tsaya sulusi biyu na dare, har sulusi ko rabin sulusi, har sulusi ko sulusi dare, sulusi biyu ko rabi ko sulusi ɗaya bisa uku kenan, da ko rabi kasa dare biyu ko kasa dare uku, ka kwashe kashi biyu na ibada ga sadawi, ko kasa dare biyu ka kwashe rabi ga sadawi, ko kasa dare uku ka kwashe kashi guda ga sadawi, ka ba da ka saura. Allah ya sa mu dace. Kowa ka son ya samu gara basa, ya samu yarda Allah cikin sauƙi, ya samu lamunci yawa wurin Allah wurin sauƙi, to shi ƙoƙari shi zan kai sallar dare ko da raka'a biyu ne, ko da raka'a biyu ne kullum ka tashi cikin dare kai, ko da sallah raka'a biyu ne ta ɗauka, ya ce ko su kawai ka rage ya isa, bare ka yi huɗu, bare ka yi takwas, ya dame ka kai shi takwas wani lokaci, sannan shi shi yau da goma da sha ɗaya kenan ko wani lokaci kuma ya yi 10 shi shi yau da wanda ke wannan hadisin shi ya yi shi ne hadisin na Aisha, ma za ka Rasulullahi.
Ala salas ashara raka'at, raka'a 12 har da shawaki ko raka'a 12 ma ya shawaki. Wannan hadisin na Aisha ko to wannan hadisin ya manzo Allah da muke ba duk da haka da muke yi 30 20 nawa manzo Allah 12 da zo cikin azumi da ba cikin azumi ba. Sallallahu alaihi wasallam. Inna haula'i.
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
Allah ya ce inna haula'i, hakika waɗannan kafiran yuhibbuna al-ajilata, su ne suna son al'ajilata mai gaugawa a duniya cikin duniya, wai da ruwan wara'ahu suna barin yawan yini, wato wara'ahu bayan wani ne yawan wani yini sakilan mai nauyi wara'ahu bayan su shi ne sakilan da shahida mai darari ana nuni da shi ai shi ne yawan kiyama da ranar kiyama la ya ala kuma nuna ba su aiki da wurin ranar kiyama alhalin aiki da ranar kiyama shi ya amini a duniya su kula akira kasuwa wato duniya kasuwa lahira ce. Yin aiki don lahira, duk aikin da kai ka yi shi don lahira shi ne ya yi maka bisa ga kai don duniya. Duk aikin da ka yi shi don duniya nan za ka bari, amma duk aikin da ka yi don lahira za ka shi can. Duk aikin da ka yi don Allah za ka sami shi can. An lura akwai aikin duniya, akwai aikin lahira, akwai aikin Allah kawai. Eh, duk wanda kuka zo da in kan duniya kuka zo da wannan in kan lahira ka fara da in ko Allah kuka zo wanda za ka zama ga bismillah. Eh, duk wanda kuka zo da ka Allah ya ce na haka kalmalahu.
نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا.
Allah ya ce na khalaqnahum, mu ne muka halice su ba wasu da na duka nan muna muka ƙarfafa kawai na muka ƙarfafa azrahu gaban su ko ƙarfin su a ala'aru gaban su wa mafasilahu wato da gabobin su. Wa idza shi'na, Allah ya ce saboda haka idan muka ga dama baddalna amsalahu, baddalna mu canzo da Allah mu shuro amsalahu wato wasu irin su firgin kaddarika badala wurwure min gare su da aka wuri kawai da maraka su tabdilin hurruwa takidun tabdilun daga takidun takidi ne wato nuna na wa ila ta aku waqi'a in wato waqi'an magina an wato misali waqi'a in kana waqi'a in magina na misali in shi na in ya sha yusifun idan Allah ya ga dama shi tayi da ku li'annahu ta'ala domin Allah ta kawo sarki dan ya sha zalika bai ga dama canzo ku ba wato wanda da ba yalla da bai bi haka ba shi yasa Allah bai canzo ku ba da ya ga dama ya canza ku da canji ya zo saboda haka Allah bai ga dama ba ne. Eh, wata rana Annabi Musa alaihi salatu wassalam kuma ya tambayi Allah me yasa ba ka da Allah ce zan gwada maka. Ya Allah ya ƙyale shi sai da aka yi shekara a shekaru abubuwan ya manta da ya yi magana sai ranar Allah madaukakin sarki ya kaddaci sai ya ba shi da dan gada aka ba shi yana so da shi ɗaya gari musamman ga shi ba annabi ga shi ya tsuwa duk wanda ba annabi yana so ya samu ɗa ne annabi mai gado ne to sai ga shi ya samu ɗan yana kuri da shi sai ran nan ya manta sai ran sai Allah ya ba shi wani abu mai gaba da kai ce Musa dai ka dai na dinga sai na karɓo ka ya kawo abin da ya ce ma mata ce wannan ake ana ce wannan a kula da ita ko kwana bai yi sai da shi da rinda ha ranka ya shiga wurin ya shiga wurin wa'azi ko da ya dawo da wurin wa'azi da mace sai iske mata ta yi ta ga ta yi jiga jiga ya iske ɗan nan nashi rai ne na kai shira ko ware ne fita sai duk hankali sai tashi sai kashe shi ya ce duba mu ce to na sani na ba shi kanwa na ba shi kaza na ba shi kaza na ba shi cikin rai cewa ba dole ne ya Shi ya yi addu'a sai ya daki, sai ya ce zauna shi. Dama abin kusa gare shi, kusa ga inda yake na abin ajiyar na Allah take. Shi na zuwa ya zauna da yana yin da ya kogi, sai ya ya ɗora zaɓi da wadata ya sha. To wai ko abin da shi so. Ya mace da Allah ya bashi ajiya. Sai ya ɗauko abin nan da Allah ya bashi ajiya, sai ya Allah da hannun yaro. Sai yaro ya ce zuciya. Sai ya shuru, sai ya kira ba ta ce wani nono ya yi sai ta ba shi nono, yaro ya shuru, ya kama nono ya sha sai da ya koshi. To ita uwa ta wahala, shi kuwa dama ya dawo ruwan ikuli, sannan ga su iska wata matsala, sun wahala da wani su yi ƙwace ba. Kwana ya kai musu goma. Bayan shi ya kwanta, uwarsa na kwanta, sai dai ta tana kuka. Ya yi ta kuka sai ya ce ɗauko abincin baki. Girki. Sai ta ɗauko abin nan sai ta aza mai da hannu, sai ta tare da hannunta. Tana kwance sai kwana ya yi shiru, ita kwana ya ɗauke ta, shi ko yaro ya yi shiru, sai abin da ya kuce ya faɗi ya mutu. A kakara kaka, a je Allah ta mutu. A kai Musa ko da ya tashi, sai ya gani ya ce inna lillahi wa inna ilaihi. A'a, babban magana. Yau suka ji Allah ya tambaye shi. Yau gobe suka ji Allah ya tambaye shi, sai can sai ya riga Allah madaukakin sarki Allah nake Allah ya san ya yi da Annabi Musa yana daga cikin shi kalimu lahi. Eh, Allah ko da lokaci ya gara ma yana magana ne. Ce Musa ya ajiya ta da kanka. Sai ce Allah ka Musa abin da ya ba buƙatar bayani. Ya ce to Musa an saka da tare da ɗa. Ni ba da ɗa da kasa ne. Ɗa da kasa ne. Ya ce da ni ba ka ajiyar nan, ni yasa ka wanke min ajiya ta bari ɗan ɗan mutu ba ka wani. Ajiya ta ta girma da ɗanka. Ya ce ka gani ɗanka na ba, ka manta da ajiya ta saboda ɗanka. Ya ce ka ga ɗa da kasa ne. Kenan in ni ɗa ya zai da duniya? Kenan idan ni ɗa duniya in wani ya taɓa sai gaba ɗaya in canzo. Wani za shi na ɓanna na amsa ku tabila. In aka taɓa mai ɗa duk in kashe kowa in yi wasu. In ji Allah. Kowa ya kuɗe. Ya ji lokacin ba da ɗa da kasa ne. Ni ba wa ganin shi ne annabi Muhammad. Dan gata na, in ji Allah. Dan gata Allah kenan. Kowa ka so saduwa da Allah cikin sauƙi, ya bi annabi Muhammad. Kowa ka so da yarda Allah, shi bi ƙarƙashin annabi Muhammad. Kowa ka so Allah ya so shi, ya so annabi Muhammad. Wata rana wani sahabi ya kura ma manzo Allah ya gano. Ya kura ma manzo Allah ya gano. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai sai ya ce wa da lafiya ka kura ni da me ya faru? Ya ce wallahi ya rasulullah so kan kai. Shi yasa ni kallon ka. To amma abin da sa ne kula da kallon ka saboda da kayan wace shikenan. Ban ko maganin ka ko an da ka ba idan da buga ba. Ya ce shi kana so na? Ya ce ina so kai shi to yi kurumin ka. Innamal mar'u ma'a man ahabba. Mutum yana ko da kana tare da shi. Saboda haka so aka so a so a neman Muhammad. Wani za shi na wannan na amsalu tabdila. Eh, ji Allah. Wato tatilu. Fagen tatili na wanda shi ke wata ake za idan ka mawqi'ain na ka ci in shi na to in ya sha idan Allah ya ga dama ya shudu ya tafi da ku. Sai Allah ta'ala, domin Allah yanzu lai sha zalika bai so ta yi da ku nan ba. Wanda da ya so wato wanda san saboda haka da baya ka wannan bai abu da Allah ya so da abin ya abu. Inna hadhihi tazkiratu.
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. إن الله كان عليما حكيما.
Allah ba da sarki ce inna hadhihi tazkiratun. Hakika wannan sura Wato suratul insani, hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Allah ce wannan sura tazkiratu, wa'azi ce. Idan to wa'azi ce lil khalqi, halitta. Faman sha'a, duk wanda ya ga dama, ittakhadha, riƙi, sabila, tafarki, ila rabbihi, zuwa ga ubangijinsa. Ɗariƙa, hanya, da da'a, da biyayya. Wanda duk ya ga dama shi ne wata hanya ta da'a zuwa ga ubangijinsa. Ɗariƙa, shi sabila, tafarki, ɗariƙa, hanya, ko Ƙadiriya, ko Tijjaniya, ko Naƙashabandiya, ko Ahmadiyya, ko Ɗawashiya, ga su da ɗariƙa 310. Kowace ka ga dama, ka riƙi wannan hanyar saboda da'a ga Allah. Waɗannan su ana Allah ka nufi da hanyar. Faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. Wanda ya ga dama, Allah bai ce dole ba, a biya ba. Waɗancan abubuwan na musabi ne, ka shiga ɗariƙun waliyai ba dole ba ne. Ka lura, ba dole ba ne. Ga abin da Allah ya faɗa mana wajibi ya gana ka faɗa. In ka ga dama, wanda da aka ce ba ka yi ba dole, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama, faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. Kaga wannan ba ce kai dole ba, Allah ya baka, in ka ga dama kai. Ka samu hanya ta da'a Allah, hanya ta da'a ga Allah ga bawa babu kai wani istighfari da salatin annabi da la ilaha illallah. To in ka ga dama ka tashi waɗannan ɗariƙun ka riƙe kai dai don ka ƙara cikin musafi. Abin da ya sa shi ta ɗari su ɗariƙu na bayan Allah ko a ganin an maishe su kamar dole, ba dole na ba. Alƙawari ne da ka ɗauka. Shi duk abin da ka ɗauki alƙawari ya zama wajibi gare ka. A wa alwashi. Ka ɗauki alƙawarin za ka yi, ba za ka bari ba. Na ɗauki alƙawari, na yi niyyar na karɓi ɗariƙar Tijjaniya da niyyar ba ni shiga ciki, ba ni haɗa ta da wata ɗariƙa, ba ni zuwa ziyara sai ta annaba, sai ta annaba, annabi da sahabbai, sai kuma sharifai mutanen gidan manzon Allah. Amma ziyara ta istimdadi, amma ziyara ta sunna, zuru awwalan na hatukum ko ziyara aka zuru, za a je ku ziyara, ku koyi ziyara, wannan ana zuwa ziyara ta sunna. Wannan shine ƙa'ida. Ba in ka shiga ba ka fita, ba ka haɗa ta da wata ɗariƙa, ba ka zuwa ziyara ta istimdadi, sai dai ziyara ta sunna. An lura, sannan za ka faɗi, in ɗariƙa Tijjaniya ka, za ka faɗi karanta wazifa cikin jama'a. Lazumin safe da wasu za ka riƙe, dukkan juma'a za ka wanke cikin jama'a, sai da lalura. Ka yadda ka ɗauki alƙawari, na ɗauka, to daga wannan lokaci ya zama wajibi. Amma in ka ga dama ba su ga kai zama a yi da kai. Tasbihi na kai, zikiri na kai za ka samu lada, amma ba ka zama ɗariƙa ba. Amma da ka kai ga ahadi, shi kenan, ka shige ka bi cikin ɗariƙa. Ina fata an gane. To waɗannan wanda bai san yadda ɗariƙa ta ce ba, ga inda ta yi. An lura, wa man sha'a ittakhadha ila rabbihi sabilan. Sabila maza? Sabila da'ati. Ɗariƙa, hanya ta da'a, dama daga ɗariƙu ana yin hanya ta bi ta da'a ga Allah. An lura, sauran abin da ya wuce wancan wajibi na, ba sai shi ba, shi Allah na cewa in ka ga dama kai sallar farilla. In ka ga dama kai sallar farilla. Haka Allah ya ce, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Ya ce ka ga dama dole. Al'amru bil Qur'ani dole. Illa yadulla dalili ala annahu ghayr wajib. In dai kaji Allah ya ce ai ka to dole ne, sai wani dalili ya zo ga abin nan bai zama amru wujub ba. An lura, to wannan babu dalili, za ka amru wujub ne. An lura, aqimu llaha, aqimu salata, wa atu zakata, aqimu salata, wa atu zakata, warka'u ma'ar raki'in. Wa aqimu salata wa atu zakata. Wa aqimu salata, ba Allah horo da ya Dalilan limaza ya tashi wa sha'una, wato bita'i ya sha'una wa ya sha'una, wato Allah ya ce ba za ku ga damar ita za ta sabila rikon hanya da ɗafin da'a ba illa an sha Allah. Eh, sai Allah ya so. In Allah bai yi ka dan dariƙa ba za ka zama ba. In Allah bai yi ka wato na ƙwarai ba za ka zama ba. In Allah bai kaddace ka da rikon wato kayan bayan Allah ba ko garin na Allah ba za ka zama ba, sai in Allah ya gama. Inna Allah, hakika Allah kana haka yake alima masani bi tarkihi ga halittarsa, hakiman gwani fi sun'i a cikin aikinsa, yudkhilul man yasha.
يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Allah madaukakin sarki ya ce yudkhilul man yasha fi rahmati, Allah yana shigar da man yasha wanda ya ga dama fi rahmatihi cikin jinkansa. Wato rahmatu da nan wanda ya ce fi da take a cikin aljannarsa waɗanina wa mulkun sirru mu'min Allah ta musu wa zalimina ila da azalmu wa zalimina su ko azalumai nasibuhu, wato mai wanda ya fitar da fi'lu fi'li muqaddarin abin kaddarta ai su ma wa zalimina a'adda kaga ko yi wasiru kenan, a'adda lahu kenan. Wa zalimina a'adda shi ya ba azaluman nan a'adda lil zalimina a'adda yuwasiruhu a'adda kai a'adda lahu su azalumai a'adda lahu wato shi ga wasara su, wato Allah ya tattala musu azaba alima a bisa wa radadi muraman a bisa wa radadi ko mutane su ne kafirai. Allah ta wannan da kafirci.
سورة المرسلات مكية وهي 50 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا. إنما توعدون لواقع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله المبارك karatu da sunan Ubangiji. Ar-Rahman mai gaban mai jin kai, Ar-Rahim mai girman jin kai. Suratul Mursalati. Wannan sura ita ce sura ta 77 a cikin Alƙur'ani na hada da Fatiha. Ya ɗauko da sama, in ba da Fatiha ka zama. Wato ana ce mata Suratul Mursalati. Wannan suna shi na manzo Allah ce a sa mata. Dama sunan sura tauhidi ne. Don magana mursalatu ta zo cikin da mursalatu wani wuri na wato wani kogo na ziyarce shi, ana ce mai darul mursalatu a Mina yake, cikin wuraren da muka ziyara Mina sannan muna da lokaci ƙasa muna yawo mun ziyarce shi. Yana daga cikin wuraren ziyara na Mina. Suna daga cikin wuraren ziyara suna irin su manzilul khaifi, irin su jamratu, duk waɗannan wurare sun amsa ana zuwa ziyara kamin a ma zo sai a ziyara daga nan har aka kuna shiga mota mu je a kan jami'in kafin ranar da ke gaba da wuri. To nan aka yi wasa wannan sura da sunan wurin darul musrat, sunan wurin da darul musrat na cikin kogon na magana na zaune cikin wurin nan aka saukar da suratul mursalat. Kira ka mace da haka makiyatun wannan surar wato maka ta sauka wani ita wato wannan surar wato 50 ayatan tana da aya guda 50, sannan tana da kalmomi guda 151, tana da harafi 816.
Tana tashi kamar haka, wal mursalati urfa. Wannan wato dama al'ada Allah ce, shi Allah ya ga dama da abin da ya ga dama ya rantsi. Allah yana rantsuwa da ana yana rantsuwa da dare, yana rantsuwa da yini, yana rantsuwa da mutum, yana rantsuwa da zamani, yana rantsuwa da halittarsa gaba ɗaya, yana rantsuwa da kansa da kansa. Saboda ka duk abin da Allah ya ga dama shi nan ne daidai ne, galibi ne. Amma kai bawa, wajibinka ne kada ka rabe da kowa sai Allah. Shi ne Allah ya ce wal mursalati, wai ubangijin Allah wato yana rantsuwa da iskoki, wato masu bugawa, urfan bugawa, ai ariyahu iskoki mutatabi akan wato masu jeranta, urfan ɗin masu jeranta, wato urfan suna masu jeranta, alhalin masu jeranta hali na ka urfin, wato suna masu jeranta daidai daidai, ka urfin wato farsi, kamar girazan doki, ma'ana gashin wayar dokin nan wanda ka zuwa haka, to in ka diba ko za ka ga daidai shi ba a ganin wani gashi ya wuce wani. To haka nan wannan iskar gajerawa, to shi na Allah ya rantse da shi. Wannan iskar ya ganu ma'al malam sashin tana bayan sashi wa nafu nafa da aka ce urban ɗin nan an yi ta dai alal hali bisa ga kasancewar sa hali. Wa asibati, Allah kuma har yau dai ya rantse da kuma wasu iskoki, wato asfal, wato iskoki masu tsanani, ariyahu shadida shadida, iskoki masu tsanani, wa nashirati najaran. Haka nan Allah kuma har yau da shi na rantsuwa wato da iskoki, wato masu watsa ruwa, najaran watsawa, ma'ana duk ruwan da aka sakowa ko waɗanne ruwa umarni aka ba su. To duk inda aka so a yi da ruwa sai a turo iska, wanda iska sai shi buga gida-gidan da ruwa sai su inda aka so a zuba su. To waɗannan iskar Allah a riyahu iskoki to shir da kawata a madar ruwa wal barakati. Haka nan Allah madaukakin sarki yana rantsuwa da ainihin wato ayoyin Alƙur'ani, wato masu rabewa tsakanin gaskiya da banza, sarka rabewa, ai ayatul Qur'ani. Allah yana rantsuwa da ayoyin Alqur'ani tufarriqu da rabewa bainal haqqi, tsakanin gaskiya, wal batil da banza, wal halal da halal, wal haram da haram, wal mulkiyati zikra. Allah madaukakin sarki yana rantsuwa da mala'iku masu sauka da zikiran, wato masu saukar da zikiran wa'azi, wato zikiran wa'ayi, ai almala'ikatu mala'iku tanzilu daga sauka bil wahayi da wahayi ila al-anbiya zuwa ga annabawa, wa rusuli da manzanni. Wa rusulu babu wurin nan haka ne, babu da sa ko wa rusulu ne na ila al-anbiya wa rusuli, to ila al-anbiya zuwa ga annabawa, wa rusulu su ko manzanni yulquna raya, suna jewa wahayin nan ilal umami, ma'ana suna gaban da al'ummomi su. Mala'iku sun sauko su da annabawa, manzanni su ko manzannin su tai su watsa wannan wahayi ba ga al'umma, su gaya musu uzuran, wato domin yanka uzuri, hanzari kenan, an uzuran koko dan gargaɗi, ai lil inzari don gargaɗi, don lil inzari don karɓar uzuri, hanzari kenan, wal inzari koko wato gargaɗi min Allah daga Allah ta'ala mara sarki. Fa bi qira'ati, a cikin wata qira'a, bi lammi da lamma zalim ɗin nan na nuzuran da zalim ɗin nan na uzuran ɗin nan alura na da lamma nan ta zalim ɗin nan na nuzuran alura, wato dalin nan na uzuran kai ta zalin nan na uzuran da nurin nan na da zalin nan kuma na nuzuran duk guda ne. Zalin nan na uzuran da ainihin zalin nan na uzuran dukkan su wata kira sun zo da lamba uzuran aw nuzuran alura, uzuran aw nuzuran shi amma na wani kira ne bilan misali Nuzuran kuma. Zuwa nan suna da lambarsa. Uzuran aw nuzuran wa qula bi lammi mali uzuran kuma an karanta da lambar da zuwa da na uzuran uzuran shi na muka wani. Inna ma tu'aduna, kawai dai jawabin wannan rantsuwar da Allah ya yi, wato da abin da ya ga dama. Allah ya ce inna ma tu'aduna, kawai dai abin da aka yi muku alkawari, wato ai na ana nuni da kufaru Makka, kafiran Makka, min al-ba'si, da tashin alkiyama, wal azab, da abin da aka muku alkawari na azaba. Allah ya ce la waqi'un, lalle hakika wallahi mai aukuwa ne. Ka'inu mai kasancewa na, la mahalata, babu ƙarya. Wa idan nujumu dumisat.
فإذا النجوم طمست، وإذا السماء فرجت، وإذا الجبال نسفت، وإذا الرسل أقتت، لأي يوم أجلت؟ ليوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ya ce maɗaukin sarki, wa idan nujumu dumisat, da innama tu'aduna lawaqi'un, lalle abin nan da aka muku alƙawari shine tashin alkiyama, ta da mutane bayan mutuwa, da kuma azabar da aka azaba, lalle lawaqi'un mai aukuwa na. Wa idan nujumu dumisat, wani lokaci na lokacin da idan ya ga su tauraru dumisat, aka shaye hasken su gaba ɗaya, ya zama babu su, aka shaye hasken su, wuri ya nuna aka shaye hasken su. Wa idan sama, idan sama furrijat, wato aka daddage ta, ta yi fata-fata domin saukan mala'iku da kuma wasu ayoyi na Allah. Wa idan jibalu, idan duwatsu su kuma nusifat, aka daddage su, wata da aka daddage su, wasu idan aka ɗanye su gaba ɗaya, aka sheke su, ta koma haba'an mansuran. Wa idan rusulu uqitat, idan manzanni wato su ma uqitat, aka taro su, bil wawi, to wuqitat, wa bil hamzati uqitat badalan minha, badali ga wawin can, ai duka aka taro su li waqtin, ga lokaci, li ayyi yawmin, wato ga wani yini, wato yawmin azimin, ga yini mai girma, ujjilat, wato aka sanya musu lokaci ajali, li sidqi shahadati, domin shaida ala umamihim, ga al'ummomin su, bit tablighi, da isar da manzanci. Wannan yinin da ana gani ga yini wanda aka samu adadin da za a tada su, da aka tada su, a tambaye su, a tambaye al'ummar su, ko a tambaye su, har kun isar? Su ce mun isar. Wa ke shaida ku? Al'ummar su sun isar musu. Ko al'umma ce musu, ko manzannin ku da aka aiko ku sun isar? Su ce sun isar. Wa a shaida ku? Su ma shaida ku. Idan aka samu akasin haka, sai a komo ga yan gatan Allah, al'umma Annabi Muhammad. Idan aka samu al'umma ta mutunce, aka ce wa annabawa kun isar? Suka ce mun isar Allah. Aka tambayi su al'umma ta annabawa da manzanni, an isar muku? Suka ce a'a Allah, ba isar mana ba. A ce to ku duniya ba ku isar da manzanci na suka ce gare shi, ce Allah mun isar. Allah ce to wa a shaida ku? Ku ce al'umma Annabi Muhammad. Al'umma Annabi Muhammad. Kaga ko annabawa muka yi musu gata su wuce ranar kiyama. Duk Allah ya riga ya sani, amma sai an shaida don Allah adalin sarki na. Kamar yanzu mai shari'a ya zo ya iske ana faɗa nan, shi da kai ne ya raba faɗa, gobe a kai mai shari'a kotu, shi ke nan shi na hukumi da abin da ya gani. Ai bai yi ko? Sai ya ce kai wanda kai faɗa nan, kai wani ina shaidar ka? Cewa da wanda ya yi ƙara ne, ina shaidar ka? Kuma wanda ya ƙara shi ya gudu. Sai shi kawo shaidu. Kuma shaidun ga a ce ina mai taskiya ku, mai taskiya ya zo ya taskiya. To Allah alƙalin nan, kai ina hujjar ka, ina shaidar ka? Ba ni shaida. To Allah alƙalin nan da ya ga faɗa da shi, me ya hukunci gare, me ya amsa gare? Ya yanke hukunci. Ɗayan biyu ne dole, ko dai ya yanke hukuncin nan, ko Ka ce kai wani, ka je kai kara wuri kaza, ko ka canza ka kai wuri kaza ka kara, ni ka sa cikin shi kanka. Amma ba haka dole shi ba, dole ba shi da gaskiya. To haka ne Allah ba ku sarki, adalin sarki na, adalin adalina. Saboda haka ba Allah ya san mai imani, ya san da mai imani, ya san dan wuta shi ya halice su, ya san wanda ya kaddara ma dan wuta, ya san wanda ya kaddara na aljanna. Ko bai aiko manzanni ba, ya san wanda ya sawa aljanna, ya san wanda ya sawa wuta. Amma duk Allah ya yi mana wannan don yanka hujja. Allah don yanka hujja. Saboda haka an aiko manzo, ba ka da muka ce ba aiko ma manzo ba. Shi ko manzo ya isar, bai da ba ka da muka ce bai isar maka ba. In ka ce bai isar maka ba, manzo na da shaida bayan Allah. Allah shaida ne na, amma shi na da al'umma waɗanda za su yi shi. Ko ta shi ko ta da Muhammad. Eh, ko ta shi ko ta da Muhammad. Eh, yawmul fasli. Wato ga yin nan na rabewa shi bai da aiki tsakanin da kai wai mutum minhu ana karɓa ana wato ana riko minhu ga ainihin gare shi, wato bai da gani ma ana riko ila wato ila ana riko gare shi minhu gare shi akwai jawabu ana riko gare shi jawabu da jawabin da ila ai wa qala farqu bayna al-kala'i wato rabewa ya auku tsakanin talibai. Wa ma adraka, Allah ce ya Muhammad Muhammad, wa ma adraka, wa ya sanar da kai ma yawmul fasli, menene a ranar rabewa? Wannan tahawilun ko taswa da bishari misalin ranar nan. Wailun yawma idhil lil mukazzibin. Allah ya ce wailun gwani ko korani wato ko tare azaba yawma idhin yinin nan ya tabbata lil mukazzibina ga masu ƙaryata ainihin manzanni, ga masu ƙaryata abin da aka aiko manzanni, ga masu ƙaryata ranar tashin alƙiyama. Hada wannan wa'idun da taura lahu gare su. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce wato qul alayya jahannama wala ara fiha wadiyan a'zamu min rai. Yace an jira da an kai ni na ga kaga manzo Allah ya ga wuta, ya ga aljanna. To wutar da ya gani ya ce an bijiro ma inda jahannama take, ya diba ya gani ya gani ya ga lokokinta da kyau sarari kuwa ko da ya gani, ya ce bai ga wani wuri inda a mahi ban tsoro ba irin wani wani rayu na cikin rabu na ko ta jahannama. Allah shi ya yi. Alam nuhlikil awwalin.
ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين. كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ya ce alam nuhlikil awwalina, halan ba mu halaka mutanen farko ba wanda suka ƙaryata annabawansu. Allah wannan ana ce mai istifham ta qalil, ai mu halaka su ko eh mutum da biyu saboda karewa kawasu ga manzanninsu a halakar na mu halaka su. Summa nutiru al-akhirin, sannan muka bi su da halaka, muka bi da wato akari da kuma na daban wanda suka zo bayan su wato ga halakawa min man kazzabu wato na wanda suka kare ta nan mutanen farko kamar irin mutanen annabi Nuhu ba su ne mutanen farko ba, su annabi Nuhu su ne mutanen farko ko to Allah ya halaka mutanen su wato wanda suka kare ta su. To waɗanda mutanen ƙarshe su ko kamar irin su Adawa da Samudawa ba don halaka su ba, an halaka waɗancan da ba su kuma halaka. Nan ana tsoratar da al'umma Annabi Muhammadu cewa halaka farko ba, halaka masu mutuwa wasu, halaka masu mutuwa wasu, kan ku faɗi makata kamar kafiran maka su ma Allah ya ce wa nuhlikum za mu halaka su, su ma za mu kula da su idan ba su yi imani ba. Su kuma manzon Allah da kazalika mun ga kudan kashin wato filin na aikin mu bil mukazzibi daga masu karyatawa, haka nan na faru muka aikata bil mujrimina wato ga kafirai masu laifi bi kulli man qadara wa duk wanda ya laifi fi ma
ويل يومئذ للمكذبين.
Wannan raddi ga masu ƙaryata tashin alƙiyama, wato kai kana ƙaryata tashin alƙiyama alhali babu kai aka samar da kai. Allah ya ce alam na ruhun, ashe ba mun galice ku ba, min ma'in daga ruwa mahinin, wato mai rauni, wulaƙantaccen ruwa mai wari, wanda ko mai wari wanda bai da daɗi, wanda ko taɓa ka kai sai ka wanke. Ra'im mai rauni wa yin mani shi mani wanda Allah ka sanya shi fi qararin a cikin matabbata, wato makinin, wato tabbatatta, ma'ana wato tsararra, wato harisin, wato makara, wa huwa yamshi da mahaifa ila qadarin ma'lum, har zuwa ga wato lokaci, wato shi a kadar ɗin nan wa ma'lum sananne, wa waqtul wala shi da har zuwa lokacin haihuwa. Ya daura dauri bayan dauri, lokaci bayan lokaci, har zuwa lokacin haihuwa. Wa qaddarna, Allah ya ce wato wa qaddarna, muka kaddarta ala zalika ga wancan nan ka bari ba kadiruna matan da masu gwagwajewa na rumu. Allah ya ce wailun yawma lil mukazzibina, wailun tsananin azaba ya tabbata yawma idin yinin nan lil mukazzibina ga wasu ƙaryatawa. Allah na da an lalla kifata eh ita ce lokaci yayi to shi kenan kai so muka kai ƙarshen aya sura a tashi wata. Bismillah.
ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا.
Allah ya ce alam naj'al lana, ashe ba mu sanya ƙasa ba kifatan, wato ƙasar, wato ba mai tarawa, wato sadadna to wai kuwa ga mai zamai. Wato kifatan haka mun ga wato mai tarowa, wato wannan masdar kamadara, masdarin kamadara an lura bi ma'ana bamma ya taro, ai ba mata mai tarowa, mai tarowa a aya a rayayyu ala za a ga wanta babu wata matattu fi mata da cikin ta kaza kenan ba da kuwa hiyara waje Allah fiya rawasiya, waje Allah mun sanya kuka sanya rawasiya duwatsu shafi dogaye fiya a cikin ƙasar nan, dogaye mutum da ana jibarar duwatsu murta atun dogaye madaukaka. Wa alƙaina kuma ma'an furata, Allah ta kuma muka shayar da ku ma'an ruwa furata masu daɗi, azuma masu daɗi. Wailun yawma lil mukazzibina.
ويل يومئذ للمكذبين. انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب. إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالات صفر. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah madaukakin sarki ya ce wailun yawma idin lil mukazzibin, wailun tsananin azaba ya tabbata yawma idin yinin nan lil mukazzibin ga masu karyatawa. Wai kwano ana cewa lil mukazzibin yawmal qiyamati, ga masu karyatawa kan wato ranar kiyama ana ce musu in taliqu ila ma kuntum.
Tukadzibuna in kan ku tahi ila ma kuntum, zuwa ga abin da kuka kasance, tukadzibuna, kuma kuna masu karyatawa gare shi, min al'azab, na azaba. Ku tahi cikin azabar da kuka na duniya kuna karyatawa, to ga nan ku je ku shiga. In kan ku shiga, ku tahi ila dhillin, zuwa ga wata irin inuwa, yi salati su'ali ma wuciya da ta guda uku. Huwa rashan nan ba wasu, wato ba wasu rakuna ba, wato na ce ba, a'a, huwa dukanu, wato wani shi ne wani hayaki, wato na jahannama, dukanu jahannama shi ne wani hayakin jahannama. Idan ta ba, idan ya ɗaukaka ya sama, ya fitar da sai shi rabu salasa rakin, wato shi kashi uku, li arbati don yi masa la dalilin, ba mai can ba mai ilmantarsuwa na ba, wato kalilin ba mai suturtawa na ba, wato bizilin yuzulu ko la kalilin ba mai suturtawa na ba, yuzulu daga ilmantar da su min har da zalika yau daga rayuwar ta na kai wala yughni, kuma wannan ilmar tashi ba shi wadatarsuwa, wato bibarde ko yurduna wala yughni to su, wato ba shi wadatarsuwa, la yurdu, ba shi kwanda shay'an komai an gaban su, wato min lahabi, wato na daga ainihin mai na wuta, min lahabi, wato na mai na wuta shine Allah wuta. Inna wutar nan ai na wuta tarmi tana jiwa bi shararin da tarnani, huwa abin da aka da tarnani ma tana yara abin da ka tashi min ha na wutar da aka kunna ta wani abu da ka tashi suna ba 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 shi sama, shi na tashi sama kan kasani sai ka ce daidai da min al-bina'i da gina fi amati fi amati zami ga girmansa wanda ba yi ga ɗaukarsa ta annahu jimalatu ta ce shi dai raƙuma ne jamu jamalatu tare da jamalatu na jamu jamalatu tare da jamalatu na. Wa fi qira'ati, a cikin wata qira'a, wani qira'a jimalatu raƙumi suhur babaku fiya a tiya ga kamanninta wannan da hada launinsa. Wato yana hadisi ko ya zo a cikin hadisin manzon Allah, shirarun nari tarnaƙin wuta a zan bai shirarun nari nasi nari ne shirarun nari tarnaƙin wuta ina abin da ta kasuwa mai ba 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 ɗin nan kamar ya ana zuwa kana nuna mata yana ba ba shi na tashi, to shi a tarnaƙi. To wannan tarnaƙin na wuta, na wutar jahannama a zuwan baki na kirin kalƙiri kamar ma alƙiri kusan wannan da aka samu gero, wannan da aka samu jirage bakin kirin hawa kwata ko ka ce kamar man kwata. Wal arabu, larabawa, tusabi, wato suna ambata sunan ibili, babban raƙuma suna ambata su sunan Allah, suna ce musu daddade, amma suna mai da su babbakuna shi an ba ma na surun ɗin ga wato ina lishawmi sawaduha, domin gawayar bakinta bisurar da take don bakinta ya haɗu da bakinta. Wakila an ce suhur, wato suhur, suhur fil ayati da aya, a cikin aya bi ma'ana suru babaku lima kila don abin da aka faɗa. Wakila aka ce an ce a'a la wa shiraru, shiraru jamu shiraratu, taron shiraratu matan baki. Wal irshi ko al iri, wato alƙaru, ma'anarsa alƙaru shi ne man da ko a ce man banda ba. Wailun yawma idin lil mukazzibina, wailun tsananin azaba ya tabbata yawma idin yinin nan lil mukazzibina ga masu karyatawa. Hada yawmun la yantiqun.
هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ya ce hada yawmul qiyamah kenan. Wannan yinin na kiyama yawmun yini na wanda suke la yantiquna, wato wanda suke kafirai ba su wani biya cikin gobe da kawai za su shiru, sun ga duk abin da suka kare ta gaji ya tabbata, suna shiru don mamaki, kuma sun tabbatar da azabar nan cikin da za su shiga. Wala yuzanu lahum, rannan ba a neman izini, ba a yin izini lahu gare su fil uzri da kawo hanzari, wa ya tabiru bare su kawo hanzari. Aqalu adamina ala yuzanu da shar min gairi tasabbubin, ba tare da wani dalili ba a gare shi. Wa huwa wannan dakilun wanda ya shiga da fi Yadda nauyi a cikin haufin nan na ko da wanda na la yuzalu nan la yuzalu wa la yatazaluna Allah ai la ilma wa la isara nan babu ilmi wala isara kuma babu gawa ne babu ilmi bale a gawo sannan babu ma sani ba babu ko kai babu. Allah ya ce wailu sannan azaba ya tabbata yau wajen yinin nan lil mukazzibina ga wasu ƙaryatawa. Hada yawmul fasl.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدون. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ya ce hada yawmul fasl, wannan shi aka ce yawmul fasl, ranar rana ke karbewa tsakanin ta da kai ɗan aljanna shi aljanna dan wuta shi wuta. Jama'a na kuma Allah ya ce mun taro ku gaba ɗaya ayyuhal mukazzibuna ya ku makaryata da min hadhihi ummati na wannan al'umma wal awwalina mun taro ku da ku da farko min al-mukazzibina na daga cikin masu karyatawa qablakum gaba ɗaya mun taro ku ga ku wato hasabu da gaba ɗaya da abin da ya shafi wato azabu da jami'a kuma za a muku azaba baki ɗaya. Wa in kana lakum kaydun yau in kuna da wata dibara in akwai dibara yau to yanzu dibara fi dawla azabi da tuba azaba a wajen wakiluma Allah ce ku aika wannan ku je ku ya akwai wata dibara a sai ayi eh a sai ayi wakilu ku zo da wannan dibara faƙalu ku aika wannan dibara ku gani ko tana amfani. Wailun yawma idin lil mukazzibin wailun kana azaba ya tabbata yawma idin yinin nan lil mukazzibin ga masu kaitawa. Innal muttaqina fi zilalin.
إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. إنا كذلك نجزي المحسنين. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ya ce dama al'adar Allah idan aka gargaɗa magana a kan mutanen kirki sai a zo da mutanen banza don kowa shi kalla mai aikin kirki shi kara mai aikin banza shi bari. To shi na yanzu Allah an gargaɗo irin abin da mutanen banza suka ce da kai ranar tashin kiyama da tabbata ce daga nan alaƙoƙin da a ciki ba an yi su kuma ba su da madogara ba su da abin faɗi. Sai daga baya yanzu kuma Allah ya wayo ya ce innal muttaqina hakika masu tsoron Allah Allah ya sa musu fi zilalin suna cikin inuwowi ai wato shi ta kafin ajali wato ko sun itace wato inda itace suka yi sarƙaƙiya shi aka cika suna ajali ta sarƙaƙiya ta itace in don ta san ba ma rana ya zillu wato daga aiwatar yuzanu da aka janna inuwa min har ya dukkan ya ga ta ƙara ka ba dai a nemi kariya ga inuwa da rana ba ma rana ina rana an janye ta wata an janye shi wato akwai haske na Allah wa nurin da maremarai wato ta su min ma'i na ta ko masu kukuga min ma'i da ruwa wato maremarai ne wato ana nuna ce maremai na ruwa wanda ka taɓa ga suna ko ina idan kai suka suna gangara ba sai in sun kai sai ka ga na ruwa nan ga na nono nan ga na nan. Ku korwa ki a ɗan abubuwan mamaki kun kudu min ma ya sahu na abin kwaɗai fi idamu a cikin sa akwai sanarwa da annal makala cewa abinci na cikin aljanna wal mashraba da abin sha fi jannati a cikin aljanna suna kasancewa bi hasar shahawatin gwargwadon sha'awa ba irin na duniya na ba. Nan sai na sha'awa kai kullum ne ka zama abin da aka dawa da aka baka eh koko ko ka samu abin da ko rayuwa ka a'a aljanna ba haka na ba bi khilafi ga shirma bi khilafi duniya ga sabanin abincin duniya shi ga abincin duniya wa bi hasabi gwargwadon ma ya ji na ba ta kula da zama bila ga game da abin da ka iska mai yau shi aka amfani shi ga wuri shi ne ka ci dole in ka zo ga gari ka iske garin nan tuwon dawa suka yi duk in ka zauna gari da ka ci tuwon dawa In ka aka tuwon maiwa suka ci ka ci, in ka aka tuwon gero suka ci, in ka aka shinkafa, to ba ka ga duka shi wancan duk abin da kake kwaɗai shi aka kawo ma. Duk abin da kake so akwai wadata, ko ni kaka zo ya kawo ma. Shi aka kawo wai ba ran ana ce ma yan aljanna kulu ku ci wa sharabu ku sha hani'a alhalin kuna masu wani ciki, wato ai mutane ne kuna masu murna da ma kuntum ta'maluna, da abin da kuka kasance kun aikata mina da'a da da'a can duniya. Inna Allah ya hakika mu da zalika karan kama da bayanan muttaqina, kamar da kuka saka masu roƙon Allah na jazal muhsinina. To kaje wannan magana ko kaza mu a muhsinina masu kyautatawa. An ce muttaqina, an ce muhsinina, suna da bambanci, suna da bambanci. Al-insanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu wa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Muhsini kenan. Al-muttaqi alladhi yaf'alu ma amara Allah wa yatruku ma nahaa Allah. Al-muttaqi suna da bambanci, wanda ba magana abin da Allah ya hora ba, a'a, shi musiru ga ibada, wato shi ba magana ko aiki zai yi, ko aiki zai yi, shi ba aiki shi a gani ba, mai aiki kan suna da yadda wajen aikin ma in zai yi shi ganin suke mai aiki yawa gani zai yi aikin. To ana yanzu ko sarkin garin ku aka ce ya sa aiki yana tsaye yana kallon da ana kaka za ka yi ne, kaka za ka yi ne. To mursi ne ke al-ihsanu an ta'budu Allah ka annaka tarahu wa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Abin da aka ce mai ihsani, ka bauta ma Allah kamar kana ganin Allah. Ya za ka yi daga Allah kana bauta mai? In lam takun, idan baka zamo ba, in babu kai, tarahu sai ka gawa. In dai baka ga kanka ba, dole na ga Ubangijinka. In lam takun tarahu, fassara ta su ayi ba, ba ta ƙaro zahiri ta su ayi ba. In lam takun, in babu kai, tarahu. La ilaha illa ana, la ilaha illa anta, la ilaha illa huwa, la ilaha illa hiya, la ilaha illa komi illa ma illa Allah. Wato ba kai, ba ni, ba shi, ba ita, ba su, ba mu, ba kowa, ba komai, illa wa illa Allah. Misali kenan. Duk wanda ya zama haka, to duk abin da zai yi mai kyau zai yi. Komai zai yi ba abin da za a bincike na ba. Shekarar da mun yi bayani nan na kotar ranar alkiyama akwai waɗanda su ya aka mizanin su, mizanin suke da su mai kyau ne za a zawa don babu da banza. Waɗanda ne su aikin su za a zawa gehen mai kyau da aka zawa shi ba mu da aiki wanda bai da kyau ba a da shi, babu da shi. Akwai waɗanda suka su ba mizanin su mummuna aiki ne annan ba mai kyau kahirai ke yanzu ba. Akwai waɗanda su ko aikin su za a aza mai kyau kuma mara kyau. Mutum lura kenan. An lura? A ɗaya ana mana ana gawa. Yau ɗaya mai kyau ko ka saba ma Allah. To in ka ce za a yi wani ya fi yawa, duk wanda ya fi yawa kai can. In mai kyau ya fi yawa kai can. In mai kyau ya yi daidai da mara kyau ka samu ra'ayin Allah kai can. Amma in kai yadda wanda mai kyau yadda ya ta kai can kai ya abu. Amma dai za ka je kai kurkuku. Tun da aka aura ma aka iske mai kyau za ka dawo. Amma za ka yi wasu tsawon lokacin da ya kai. In baka zama mufallasi ba, mufallasi ko mufallasi zai koma aljanna. Mufallasi wanda ya yi aikin ƙwarai, ya yi aikin ƙwarai, amma har ya cika misali, amma ya ɓaci wanga, ya kwanci wanga, ya ci kayan wanga, ya ci mutuncin wanga, ya taɓa haƙƙin wanga, ya kashe wanga. A ranar kiyama wanda Allah ce a zo a yi awo, wato wanda ka taɓa kayan nai, ka san shi lahira aiki mai kyau aka zo. A ɗiba cikin aiki mai kyau a biya wanga, a ɗiba a biya wanga, a ɗiba a biya wanga. Har za a koma ba ka da komi cikin wanga mai kyau ya ƙare. Ga sauran masu laifi, ko da laifi na ka ɗiba a rage, a ƙara ba. Laifi na ka ɗauka sai zan ba ka mai kyau, mai laifi da cika wani laifi. Shi ma sai a yi wutar shi, shi ma kai dai zai dawo aljanna sanda masu laifi suka yi aljanna. Akwai sanda masu laifi da aljanna Allah ya biya mai buƙata sai yi shi ga buƙata. Ko ba shi da yi. To in wannan lokaci yayi shi ke nan sai Allah ya ɗauko ka sake mai da kai aljanna. Ko kuma in ka ga mai ceto wani mai ceto cikin wanda Allah ya sa zuwa ceto. Allah ya sa musu. Wailun
ويل يومئذ للمكذبين. وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين. فبأي حديث بعده يؤمنون؟ صدق الله العظيم.
Allah ya ce wa ya aljanna kulu, ku ci, wata wata ku ji daɗi, ku ci mai daɗi, ku sha mai daɗi. Wannan kitabun wato lil kufari, amma nan duniya ba ku ci ku sha ku ji daɗi. Kitabun lil kufari fi duniya qalilan, amma kaɗan na aji Allah min zamani wanda ya buhu wato ƙarshen sa ila mutuwa mutuwa ta kuma ƙarya ta ƙare. In ka iya ka shekara 30, in ka iya ka shekara 100, in dai al'ummar annabi kake ya ta kaɗan ɗari da wani abu. Da wuya na kana samu 200, kai in za mu a yi 300 ma, amma dai ƙarshe gare shi. Amma da ka mutu ka mutu, da ka mutu shi kenan daɗi ya ƙare. Duk daɗi komi daɗewa dai, in dai ya san daɗin nan na da ƙarshe, to daɗi na ba daɗi na ba. Wani haka a cikin wannan kulu wata wata qalilan innakum mujrimun. To wannan ma da ce talilun, akwai tsoratarsuwa lahu da su kafirai. Innakum haqiqakum mujrimuna, kafirai kuke. Wailun yawma idhil lil mukaththibina, wailun tsananin azaba ya tabbata yawma idhil irin nan lil mukaththibina ga makareta. Wa idza qila lahum irka'u, duk sanda aka ce musu ku kai ku sallah, sallu ku sallah, la yarka'una, ba su sallah, la yusalluna, ba su sallah. Allah ya ce wailun tsananin azaba ya tabbata yawma idhil irin nan lil mukaththibina ga masu karyatawa. Masu sallah akwai waɗanda su suna sallah ba su sallah ba, akwai waɗanda ba su sallah. Wai za ƙila wato wai za ƙila murka'u la yarka'una, ma'ana ko shi aka ce wani ta yaka take sallah, ta yaka take sallah, sai shi ɗora shina rangadi, shina batura, shina takama, sai lokaci ya wuce, ai shi ma bai sallah ba. To ko shi da shi da waɗancan duk gudana, duk wanda bai kiyaye sallah ba, as-salatu wa ma malakat aymanukum, inji manzo Allah, ku kiyaye sallah tare da damar ku ya mallaka. Duk abin da aka saka ka dinga, to ka ji tsoron Allah ka kula da shi. Abin da aka ba kiwo haka nan ka kiyaye sallar ka, inji manzo Allah. Wani yau mai lil mukaddimina dan ya azaba ba ya tabbata inda da masu karantawa ba bi ayi hadisi. Allah shi shin to da wannan hadisi ba da wannan zance ba da bayan alqur'ani yu'minuna, waɗannan kafiran nan maka da sauran kafiran duniya gaba da gaskiya, ai la yumkinu imanu, imanin su bai yiwa bi gairi da wani alqur'ani min kutubillahi, daga cikin littafin Allah, ba da takzimi, bayan kare ta su bi ga Allah. Don in ka tsare ta alqur'ani, duk littafin musamman ne ka tsare ta. Idan ka tsare ta manzon Allah annabi Muhammadu, duk wani annabi da ya wuce ka tsare ta. Allah lissimanihi ala ijazi, domin tarowa dai alal ijazi ga ijazi, alladhi ijazi nan da suke lai yunana da ya sallah alaihi gairu, duk wani bai taro shi ba, shi ne alqur'ani. Ba ka da kai ta alqur'ani nan ba wani littafin da saura wanda aka karantawa. Ko ka ce littafin a saura gaskiya na, amma alqur'ani ƙarya ta, ka ce a saura ƙarya ta. Ma'ana wai duk da magana ta alqur'ani ba littafin da za ka karantawa. Ma'ana wannan kenan. Saboda haka ya ta ɗaya daga cikin littafai samawiyai, wato ya da mutana, idan ka ce baka yi guda ba, baka yi ko guda ba, musamman alqur'ani. Saboda haka a kiyaye, Allah shi kiyaye, Allah ya kara mana imani. Masu ikirarin su wai suna bauta ma Allah amma ba su son Annabi Muhammadu. To kai kaga da wannan jama'a wa wani Allah aka bauta ma? To Annabi Isa aka ko Annabi Musa ko Annabi Yusuf, ni da kyau, ko da Annabi Ibrahim ko Annabi Sulaiman, ida da duniya. Don ba sai don ne ce bai yarda da Annabi Muhammad ka bai yarda da kowane annabi ba. Eh, Allah shi gafarta mana, Allah shi gafarta mu uwaye mu, Allah shi gafarta mu malaman mu, Allah shi gafarta mu dukkan musulmi. Allah muna roƙon kai da ka tara wannan, Allah ka tara mu da tsara naka uwaye mu da malaman mu da.
Allah ya tura arzikin sake koma zaunawa nan wurin gabani. Da yake ni yau, insha Allah, ina ban kwana, gobe zan wuce zuwa umra. Za ka bar karatu ga sauran waɗannan malamai su ci gaba da yi har lokacin da za a rujewa in Allah ya so. Saboda haka ni ina roƙon kowa yi mai gawara. Duk wanda wani wa da yi da wanda ina roƙon shi ya ne. Duk wanda ya yi laifi ni na ya yi. Mai muna roƙon Ubangiji Allah madaukakin sarki ya yi gaba ɗaya. Wannan wata mai alfarma, duk abin da aka samu ciki Allah ya sa mu same shi. Duk abin da aka ji tsoro ciki Allah ya kare mu gare shi. Allah ya ba mu alheri a ciki, Allah ka bi ba mu, Allah ka yaye muna, Allah ka ayyuka mu. Allah muna roƙon ka, Allah ka sa mu nan cikin wannan da za ku dacewa da daren da ya ƙoƙari a cikin wannan wata. Za ku mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙon ka ka cece mu, ka ceci ƙasar mu. Allah, muna roƙon ka wannan ƙasa ta mu, Allah ka ceto mu. Allah, muna roƙon ka ƙasar mu ta kama hanya zuwa wani abu. Ubangiji Allah ka mai da ita daidai. Allah ka mai da ita daidai. Allah ka haɗa kan shugabannin ƙasar mu. Allah ka haɗa kansu ka ba mu zama lafiya. Fitinu da musulmi a cikin wannan ƙasa da suka kuma kai cikin wannan ƙasa na tamu, Allah ka nuna maganin su. Masu kan su haɗa mu haɗa da abokan zaman mu duk inda suke, Allah ka san mu da gari kuma Allah ka kama su. Allah kada ka bar su haka nan, Allah ka jarabe su. Don farko manzo Allah, masu kan su kawo da yaƙi a cikin ƙasar mu, Ubangiji Allah, duk inda suke Allah ka kunyata su. Allah ka kunyata su. Allah ka kunyata su. Da masu da su da waɗanda ka tura su masu kan su zo da na ba matuta su ba shi arzikin ƙasar mu, dukkan su Allah ka kunyata su. Allah ka ma kora maganin su. Waɗanda shugabanni da ka ba mu kuma Allah ka ba mu zama lafiya da su. Allah ka rurashe su. Allah ka rurashe su. Allah ka haɗa su da daidai. Allah ka haɗa su bisa ga sawaba. Allah ka musu dalilin samun tsayawa su yi adalci ga jama'a. Don kuma manzo Allah. Allah muna roƙonka inda suka kasa, Allah ka kammala musu. Allah ka taimake mu, ka taimake su. Allah ka ba mu asiri, ka ba musu. Allah kada ka bar su da dibara su. Amma nan da ka ɗora musu, Allah ka musu arzikin sauke su. Allah ka musu arzikin sauke su. Allah ka sa musu adalci. Mu ko Allah ka sa musu da'a. Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka ƴan ƴaƴanmu masu neman ilimi, Allah ka musu albarka. Dukkan ƴaƴanmu da masu da ƴaƴan musulmi, Allah ka shirya mana su. Allah ka musu albarka, musamman masu neman ilimi na addini da na zamani, Allah ka buɗa musu. Allah ka buɗa musu. Allah ka ƙara musu buɗe, ƙara musu albarka. Allah ka yi musu kowace damuwa. Duk abin da suka yi tsoro na sharri duniya da lahira, Ubangiji Allah ka tsare su. Duk abin da suka wata alheri da duniya su da lahira su, Ubangiji Allah ka ba su. Don farkon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka yan kasuwanmu da ma'aikatan mu duka Allah ka taimake su. Allah ka taimake su. Allah ka taimake su. Allah ka biya bukatun ka biya nasu. Allah ka buɗa musu alheri zahira wa batin. Allah ka tunkuɗe musu sharri zahira wa batin. Allah muna roƙonka ɗan uwanmu da ba su da lafiya duk inda suke, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Mu da Allah ya ƙara muna. Musamman ciyaman mu na Rasu Alhaji, Allah ka ƙara musu lafiya. Allah ka ba su lafiya. Allah ka gwada musu da su iyayen su lafiya. Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙon ka wannan aiki na alheri, duk wanda suka taimaka mana gare shi, Ubangiji Allah ka taimake su. Allah ka taimake su. Allah ka taimake su. Allah ka san ko waɗanda suka taimake mu ga wannan aikin na addini. Ubangiji Allah, duk inda suka yi, duk inda suka shiga Allah ka shiga da su. Duk inda suka shiga Allah ka shiga da su. Allah ka taimake su a al'amuransu. Allah ka kama hannuwansu bisa ga sawaba. Allah ka kama hannunsu ka Allah bisa ga sawaba. Allah duk inda suka fuskanta Allah ka taimake su. Allah ka bi su sawaba. Ka taimake su, ka ruwa musu asiri.
Amin.
Ka biya bukatun su zahira wa batina. Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan dan uwa namu shi wanda suke matsayin uba, Allah Ubangiji ya biya bukatunsa. Allah ya biya bukatunsa. Allah ka tsare shi ga duk abin da ya tsoro. Duk abin da ya tsoro a yayin duniya da lahira Allah ya baki.
Amin.
Duk abin da ya tsoro Allah shi kare shi.
Amin. Amin.
Allah shi mai hijabi da shamaki ga dukkan makiya.
Amin.
Allah shi mai katanga su sani ga dukkan makiya.
Amin. Amin.
Masu mai hasada Allah kai mai maganin su.
Amin.
Masu mai hasada Allah kai mai maganin su. Masu mai kiyayya Allah kai mai maganin su.
Amin.
Masu bin sawunsa Allah ka ba shi sawunsu. Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Ya Allah, muna roƙonka duk abin da ya zo kaza Allah ka bashi. Duk abin da ka so Allah ka bashi. Duk abin da ka tsoro Allah ka tare shi.
Amin.
Allah ka mai yadda suka zo.
Amin.
Allah ka tsaya kamar da zo a farman manzon Allah. Mu duka da muka taro nan ga Allah ka mai yadda muka so.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka ba mu abin da muka so.
Amin. Amin.
Duk taro mu Allah kowanne yana da buƙata ɗaya ɗaya ɗaya. Muna da buƙata kai Allah duka biya mu. Da farman manzon Allah.
Amin.
Akwai waɗanda muka sani waɗanda ba ka san su ko
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya cikin hannuwanmu don alfarman manzon Allah, ka bar shi cikin hannuwanmu, kar ka sa cikin zuciyarmu don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka mana kariya da kariyarka, ka mana tsari tsarinka. Allah, ƴan uwanmu wanda suka roƙi addu'a, Allah, duk inda suke cikin duniya, Allah ka san bukatunsu, Allah ka biya bukatunsu, Allah ka biya mana namu, ka biya musu nasu. Allah ka tsare mu, tsare su. Allah ka nuna yadda muka kai musu don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka ka biya bukatun mu zahira wa batin, biya bukatun yan uwanmu, ka biya bukatun masoyanmu, bayinka masu neman mu addu'a duk inda suke, Allah ka biya bukatun mu da namu, bukatun mu da mu suna alheri, Allah ka biya mana gaba ɗaya, da sharri Allah ka jura su, kamar shi alheri ka biya mana don albarkar manzon Allah, don albarkar Alƙur'ani, don albarkar wanda suka da Alƙur'ani, don albarkar wanda suka da Alƙur'ani, don albarkar Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا إلهنا وإله كل شيء، إله واحد لا إله إلا أنت. Allah ka gafarta mana zunubanmu sagira wa kabira. Allah mu roƙe ka sa muna cikin wannan aka yantawa cikin wannan wata. Allah ka anshi wannan ibada ta mu ka daraja. Allah ka biya bukatocin mu na alkhairi. Dukkan muna da bukatoci daban-daban gare ka, Allah ka biya mu kowa buƙata ta alkhairi. Malam da ya muna wannan karatu, Allah ya ƙara taimakon shi. Allah ya ƙara tsaya mishi, ya iya mishi, ya riƙa mishi. Allah ka taimake shi, biya mishi bukatocin shi. Allah ka rahamomin ka dan jin kanka ƙara yaɗa mana ire-iren cikin ƙasar da albarka alƙur'ani. Allah ya ƙara taimako ne, ya ƙara tsaya mai harkoki ne. Albarkacin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah da albarkacin wannan wata da muke ciki ne. Allah ka biya mai bukatoci ne, ka iya mai kirka. Allah mun roƙe ka da ka Allah ya ƙara taimakon shi. Allah ya ƙara shiga cikin al'amuran shi. Ya ƙara ruwa mishi asiri, ya ƙara mishi kariya. Allah ya ƙara ƙarfin karanta albarka alƙur'ani. Allah duka abin da alkhairi ka ba shi, ka ba mu. Allah ka yarda da shi, ka yarda da al'amuran shi. Allah mun roƙe ka sa shi ga abin da ka amfani shi, amfani mu, shi amfani kasa baki ɗaya. Allah mun roƙe ka da shi sai Allah ya ƙara taimakon shi. Allah ya yake su makarantar alƙur'ani, yake su alƙur'ani, yake su jama'a alƙur'ani, yake su yan Tijjaniya da yan faila, Allah ka so shi. Yadda yake taimakawa, Allah ka taimaka mishi. Yadda yake ɗaukar nauye-nauye daban-daban, Allah ka ɗauki nauye-nauye shi. Allah ka taimake shi, ka biya mishi bukatocin shi. Duk abin da buƙata ne na alkhairi, Allah ka biya mishi. Allah ka iya mishi, ka riƙa mishi albarka alƙur'ani. Allah ka ƙara taimakon Bello Kawo. Allah ka gaskiya al'amarin Bello Kawo. Allah ka ƙara taimako ne, ya ƙara ruwa mai asiri. Allah ka ƙara taimakon shi. Yadda yake taimako, Allah ka taimake shi. Allah ka tsaya mai, ka riƙa mai albarkacin Hizbur Rahim. Allah albarkacin alƙur'ani ka mai tsarki ka taimake shi. Allah dan rahamomin ka dan jin kanka. Allah dukkan wani da bukatoci daban-daban gare ka, Allah ka biya mu kowa buƙatar ta alkhairi. Shugabannin ga namu, Allah ka sa su ga abin da ka amfani su, amfani musu, amfani kasa baki ɗaya. Musamman wannan gwamna namu, Allah ka taimake shi. Allah ka taimaki mulkin shi, ka taimaki jama'a shi. Ka ƙarfafe shi, ka ba shi nasara, ka ba shi sa'a. Allah ka taimake mu baki ɗaya. Ka zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Ka ɗauke mana waɗannan hijire-hijire. Waɗannan al'amura da muke cikin su daga tashin hankula, Allah ka kawo mana kwanciyar hankali. Ka kawo mana abinci, ka kawo mana aminci cikin garuruwan mu da gidajen mu. Allah na rahama ka dan jin kanka. Allah kuma masu taimaka mu addini ka taimake su. Samarin da namu, Allah ka ƙara hore musu jarin sana'a. Allah ka ƙara hore musu abin da suka yi gina suka sa matansu. Allah ka hore musu abin da suka yi aure. ‘Yan matan da namu, Allah ka kawo maza na gari gare su. Allah ka kawo musu wurin huta. Allah ka ɗauke su na tsakanin. Allah ka kawo musu wurin huta. Allah ka kawo musu maza na gari albarka alƙur'ani. Allah ka taimake su, ka taimake mu. Allah zaurawa ka kawo musu maza na gari. Matan aure, Allah ka zauna da su lafiya da mazansu. Allah ka ƙara hore mu mazansu abin da suka ba su. Allah duk mace da aka matsala da mijinta, Allah ka shirya su. Allah ka shirya su. Allah ka ɗauki wannan hitina albarka alƙur'ani. Allah ka kawo arziki mai yawa tsakanin su. Ƴaƴan da ka ba mu da ƴaƴan da ka ba mu sun Allah ka shirya mana su. Allah dukkan wanda yaro ne yana cikin halin da bai so, Allah ka shirya mana shi. Allah ka shirya mana baki ɗaya, Allah ka taimake mu. Bari assalamu wanda suka aiko daban daban ai musu addu'o'i, Allah ka san buƙatar kowa, Allah ka biya su mishi. Ka taimake mu bi jahi rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan